Ne maka barka da shigowa cikin wannan shafi namu mai albarka.
So, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da farko muna miƙa saƙon godiyar mutanen Lagos kamar irin su Ɗahiru Giwa, mutanen Port Harcourt kamar irin su Gambo Mai Taki. Akwai kai har dai mutanen waje, akwai wani ubangida na wanda kusan na gaya maka lokacin da ya sai man hitila, wanda aka yi man godiya, Abdullahi na Germany. To shi ma ya ce lalle ilayhim mun yi jagora, bai tabbatar da mun yi jagora ba wai sai yanzu. Ya ce dama amfanin babba kenan a wuri, idan irin haka ta faru, in yara ba su iya zuwa, babba ya je. To malam, duk suna miƙo saƙon godiya ga wannan al'amari da kai, kuma kai ma muna so ka miƙa musu saƙon godiya. Kuma malam, suna ƙorafin cewa wai sun daina ganin shiri game da sulhu, wai ya abin yake ne? Tun daga muka kawai ya kamata a ce sun ji.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A sulhu na nan. Ba wani tangarɗa da aka samu, sulhu na nan, shi kuma sulhu alheri ne. Yau da gobe ce wadda ke sa wai amara amarya. Amma sulhu na nan, mu ba mu da wata matsala sai ma abin da ya gaba. Ko ba gaskiya ba, yau da gobe ita ke kawo tsaikon wani abu. Tunda dai kuma bisa ga nasara, mun yi nasara ƙwarai. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Abin da ya sa ba komi ne ake za a yi ta faɗa ba. Akwai abin da ya kamata a faɗa, akwai abin da bai kamata ba. To garinmu dai ya zauna lafiya. Sai dai ƙila 'yan matsaloli wanda ba za su ƙare ba. Ko an yi sulhu ko ba a yi sulhu ba, wannan matsalolin ba za su ƙare ba, gaskiyan magana. Sai dai a ce an samu sauƙi. Amma duk wanda ya zo jihar Katsina ga lokutan baya da suka wuce da wannan lokacin, gaskiya an san an samu zaman lafiya.
Malam, an ga an yi ƙoƙari, an yi faɗi tashi a wurin hiddo wannan bawan Allah da wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Kuma kamar yadda muka zanta da shi a cikin wannan shafi namu, ya ce a lokacin da aka fito da shi, an ce kamar malam ya ce an soke kiɗan farauta. To wannan magana har ta sa mutane suna ta cewa to ya za a soke kiɗan farauta, ya za a yi? To amma akwai wata magana da kayo can baya malam, ka ce dan ita ma na yanke ta na kawo masu kallo cewa tun kafin ma wannan abin ya faru na Hassan, dama ya kamata a hana kiɗan farauta saboda an ce wai kariya ta haihu. Ka ce wannan abu na ɗaya daga cikin abin da ya baka mamaki, amma an tara mutane wai an yi kiɗan gangi. To menene fa'idar yi ma kariya kiɗan gangi? Malam, ana ganin tun da shi Hassan wannan abin shine sana'ar shi, za a ɗauki tsawon lokaci ba a janye wannan dokar ba, ko ya abin yake?
Eh, to ana iya ɗaukar dogon lokacin. Shi har yanzu mutane ba su ganewa. Duk abin da ka sani, ko sabga ta alkhairi, kai ko da ta sharri ce, kai ko da komi kake yi, akwai wanda zai bibiye ka da aikin alheri da wanda ba na alheri ba. Akwai wanda za ka ga aikin alheri yake yi, amma akwai wanda ba sa so. Za su bibiye shi kan a gwada mai hasada. Kai ko da na sharrin ne kuma, akwai wanda a cikin sharrin ma wani sai ya gwada maka hasada, don me yasa zaka zama wani abu cikin tafiye. Da haka mu mutane ba mu ganewa ne. Duk sabgar da ka sani a rayuwa sai ka fuskanci ƙalubale kowace iri ce. Don haka ba wai mun hana, mu ba mu isa mu ce za mu hana, tunda mu ba hukuma ba ne. Mu masu biyayya ne ga hukuma, mu masu biyayya ne ga masarauta, mu masu biyayya ne ga gwamnati, saboda dukkansu mu almajiransu ne, muna ƙasa kuma muna masu biyayya. Abinda gwamnati ke so wallahi shi muke so, saboda ita gwamnati ba za ta kawo mutane wani abu wanda zai zama na ƙasu a tattare da su ba. Mu yaran gwamnati ne, kuma mu masu biyayya ne ga shugabanninmu, malamanmu, sarakunanmu. Abinda duk suke so wanda zai kawo zaman lafiya, wallahi shi muke buƙata, saboda mun tabbatar da ba za su ɗora mu bisa wata hanya wadda za ta zama matsala ba. Kuma babu abin da ya yi zaman lahiya. Watan shi wannan gangin in zai zama matsala, wallahi barin shi shine mu wurinmu shine alkhairi. Abin da nake so mutane su lura, akwai dalilin da ya sa ba wai ni ban isa in ce zan hana gangi a Katsina ba, amma shi gangi idan zai kasance, dan me yasa ake yin shi? Ai dan nishaɗi. To kuma in zai haifar da matsala, me amfanin shi?
Babu.
Mutum ne ya tattara biki ya ce za a zo a yi mai biki. Shi me ake nihi da biki?
Murna.
Ba murna ba? To kawai daga sabga arziki sai kuma a zo a ce an tashin hankali ya faru. Ko shi Hassan ɗin da ake magana cewa an kama shi, me yasa aka kama shi? Ai wani abu ne wanda ya taso. Ita gwamnati in za ta yi bincike, misali yanzu a nan cikin area mu sai wani abu ya faru, idan ma'aikata suka zo za su kama kowa da kowa, ko da ruwanka ko babu ruwanka, duk wanda ya samu za a tafi da shi. A cikin wa'annan mutanen, a wurin bincike ake gane wani ba ruwan shi, wani ba ruwan shi, wani ba ruwan shi, har Allah ya sa a gano inda matsalar take, ko a samu wani liket daga wani abin nan a gane wanda ya laifi. Dan haka ba abin da nake so gane, wai da ake magana cewa misali an kama ɗan Hassan, mutanen mu ba su shigo cikin menene, ba gaskiya ba ne ba.
Malam, shi ma an ce Hassan sawun ɓarawo ne taka lahin da ake zargin shi da shi bai aikata ba, abin
Ba shi ba ne yayi, wani ne ma wanda shi ba ma sabga shi bace ba.
To amma a lokacin, malam, lokacin da aka kama Hassan, tunda an gane ba shi ba ne, hukuma ta sake shi koko akwai abin da ta buƙata duk da gashi cewa
To hukuma ba za ta yi bincike ba?
Na.
Ai ita hukuma dole ta yi bincike, ma'ana ai sabga shi ce, sana'a shi ce. Da haka tana iya yiwuwa misali wurin binciken shi ma a samu wani liket wanda ita hukuma ba ta buƙatar wannan abu, kuma dole a taka mai birki, tunda waye shi? Mu a matsayin mu na shugabanni, mu ma ana iya taka mu birki. Ba wani wanda ya ce wanda zai yi bugun gaba ko ya lashe takobi ya ce wai shi ya yi ƙarfin hukuma. Ƙarya ne, kowaye kai, hukunci na iya hawa kanka. Da haka dan an kama Hassan ba problem ba ne ba.
Ana cikin sulhu alkhairi na garin Katsina, kwatsam sai ga wata ƙungiya ta ɓulla, wai ita kuma tubabbin ƙauraye. Malam, ka san da wannan ƙungiya ko
Ni ko na san, ni ma ina cikin ta ma.
To malam, ka raba ɗaya biyu ko ita ma wancan ɗiyar ka ce, wannan ma ɗiyar ka ce?
Dukkan ni nawa ne, ai zaman lahiya ake nema.
Haka ne.
Sun zo mun zauna da su da shugabanninsu da komi, kuma ina ɗaya daga cikin wanda ya ba su goyon baya 100%, saboda ai sun rage mu aiki. Muna tare da su. A'a, to su ma ba alheri ne suka kawo ba? Menene na wani kishi daga ciki?
Malam, za a haɗe ita waccan ƙungiyar da wannan ƙungiyar sulhu alkhairi ko kowace tafiyar ta za ta yi?
Duk ɗaya ne, ko duk su taka rawar su, mu ma za mu taka.
Malam, a ƙarshe, wani kira gare ka ga mutane wanda har yanzu ba su ba da goyon baya da haɗin kai akan wannan tafiyar ba, kuma gashi alkhairi ne ake so a assasa a cikin wannan gari na Katsina? Ta yi ma kai da kake ƙoƙarin ko su masu ƙoƙarin ƙila ba su za su ci amfanin abin ba, ko ba ku za ku ci amfanin abin ba, na baya kuke shirya ma wannan tafiya.
Kamar wani irin rashin goyon baya?
Ai kamar misali yanzu yadda aka ɗauko tafiyar, tun daga lokacin da aka ɗauko ta zuwa yanzu, ya kamata a ce tafiyar ta wuce haka, to amma ana ta samun ɗan irin tsayuwar gwaman jaki kamar yadda 'yan jarida suke cewa. Wani kira gare ka ga sauran wanda suka ƙi maido hankalinsu 100% akan tafiyar nan?
Ya su wane ne wanda ba su maido hankalin nasu ba?
A to ai malam, akwai su da yawa.
To kila kai ka san su, amma ni dai abin da na sani, duk wa'anda muke tare da su ba wanda bai ansa kiran mu ba, kuma ba wanda bai yarda da abin da misali muke yi ba. Da haka ba lalle ba ne ba, shi fa ɗan adam baka iya mai sai Allah da ya yi shi.
Gaskiya ne.
In ka ce wai dole wai yanzu kai da kake ma wannan tambayoyin, akwai abin da akwai damuwarka wanda ba lalle ba ne ba kowa ya sani. Ba dai faɗa ba ne ba da rigingimu da tashin hankali. To mu yanzu dukkan mu wane ne wanda za a kira wanda ba zai zo ba? Dukkan su nan duk mu yanzu tsakanin mu uwa ɗaya uba ɗaya ne, ba mu da wata matsala da su. Kawai iyaka kila sai dai a ce kila misali ba a yawan zama ko mitin da sauransu. Ya mu da ke da iyali, kowa ma ba yana da iyali ba, misali mitin shi ne zai baka abinci ko menene. Amma in aka kira mutane ai suna zuwa. Kuma yanzu rikici ake yi, wa'anda ma ke rikicin yan tsiraru ne wa'anda su ma ba su fahimta ba. Kuma da a hankali da a hankali za a fahimta. Baka cewa wai rana guda za ka iya shi, Allah shi kaɗai ke shirye da bawa.
Gaskiya ne.
Ba wani mai iya shirye da kowa wallahi.
Haka.
Allah shi ke, sai dai kawai a kwatanta a kwatanta a hankali a hankali a hankali, yau da gobe wani zai gane. Amma lokaci guda ka ce wai sai wane ya shirya ko sai wane ya baka za, a'a. Ai kamar karatu ne, akwai wanda sai an dake shi yake iyawa, wani kuma ana faɗa zai ɗauka, wani kuma sai a yi mai bugun tsiya amma ba zai ɗaukan ba, sai dai a haƙura tun da haka Allah ya halicce shi. To haka ɗan adam yake, baka iya mai sai dai Allah. Mu kawai mu abin da muke nema wurin Ubangiji ya sa mana haƙuri na zama da al'umma. Dole kai haƙuri, saboda ba lalle ba ne ba a ce kowa irin halinsa ɗaya ba.
Malam, abu na ƙarshe, akwai shiri da kuka yi na game da zantawa da magajin gari, mai girma magajin gari da mai girma Sarkin Katsina da kuma sauran ofisoshi na manya. Gashi dai malam ka ce duk wanda ka sani ƙarƙashin gwamnati yake, kowaye kuma ƙarƙashin doka yake. Malam, ina wannan shirin na zama da masarauta, tunda ka ce ku ƴaƴanta ne, ina wannan shirin na zama da masarauta don ku ƙara updating na wannan tafiya taku, tunda dama ta san da ita?
To ai alhamdulillah, ita masarauta ai ita abin da ma ta fi so kenan. Ai asali tun kamun gwamnati ma ta kahu, ai masarauta aka sani da. Ko?
Haka.
Da haka dukkan abin da ka sani, ai ita mu kan gobe muna ƙasan masarauta, kuma muna mata biyayya. Kuma sarakunan mu ne da shugabannin mu, muna musu biyayya. Kuma ba su taɓa ɗora musu wata hanyar banza ba. Su ke ma faɗa da wannan abin. Da haka dan abin da nake so har yanzu mutane mu gane, wanda duk Allah ya ce shine shugaba, ko kana so ko baka so, ka bi shi. Kuma ni abin da nake so, ita wannan ƙungiyar ma da ake magana, mu muna ƙarƙashin masarauta kuma muna ƙarƙashin gwamnati, saboda muna musu biyayya. Mu ba mu da wata matsala da su wallahi. Kuma ba wani koken da za mu kai wanda gwamnati ba za ta saurare mu ba, wanda masarauta ba za ta saurare mu ba. Kuma muna tare da jami'an tsaro kowanne iri ne, muna ba su goyon baya, ba mu da matsala da su, muna musu biyayya, ba mu rena su ba. Kuma akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu. Ko magana Hassan da ake yi, ake cewa wai ni kaɗai, ni ba ni kaɗai na tahi hidimar Hassan ba. A'a, a 'yan ƙungiyar nan akwai sarki ga nan Peace Square, akwai Sani Gabas,
Gabas.
Wanda Sani Gabas ya yi bakin iya ƙoƙarin shi, dan daga cikinmu ba wanda ya yi ta zariya ma a kan Hassan kamar Sani. Ya yi zariya, ya yi zariya, ya yi zariya, sai dai ya kira ni a waya ce mini, "Malam, kaza kaza kaza." To akwai abin da dole na tashi da kaina ni ma na tafi, amma a rana sai mu yi waya biyar, 10 da shi. Mun yi waya da Gwagwa, shi ma bakin gwalgwado sun yi zare bakin ƙoƙarinsu. So wani abin dole kai babba dole sai ka tashi, baka ce ka ban ma sauran al'umma. Duk wannan abin duka ni ba wai magana abin nan ba, a'a, duka ƙungiya ta an so ta yi bakin ƙoƙarinta, ta yi bakin hidimarta. Ga sunan su Jagwa, duk wanda ka sani a cikin wannan ƙungiya yana da hannu, ya sa gudunmuwar shi, ko ta addu'a ko ta wani abu. Batun magana wai a ce ko mun je mun ba da kuɗi ko menene, ba shi ba ne ba. Shi komi mu ƙungiyar mu cikin sirri muke abun mu. Kuma inda Hassan yana da laifi, wallahi la'azum ƙungiya ba za ta ba shi goyon baya ba. Mu ina gaya muku gaskiya, in mutum ya yi abin da ba daidai ba, wallahi ko ɗan da na haifa ne zan bari a hukunta shi, ba abin da ya sha mana kai. Amma sai da na tabbatar da cewa baya da laifi, kuma su ma jami'an tsaro sun tabbatar mu ga bincikensu, sun ce bai da laifi. To don haka, amma dole ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kuma gaban shi na ce na ji daɗin ma da aka kama shi, dan saboda mi? Dan saboda ya tabbatar da cewa gwamnati ba wasa ba ce ita, ba wani wani. Kuma gaskiya bakin gwalgwado a hukuma, misali jami'an tsaro sun kyautata mana, ko ba gaskiya ba, sun fahimce mu, mun fahimci juna da su. Kuma cikin yadda Allah, abin da ya sa muka ce mun hana irin wa'annan kiɗe-kiɗen, ba wai a hukumance ma ita hukuma ba ta yadda kawai haka nan kawai dan za ka yi sabga ba kawai illegal, ko za ka yi wani abu ko wani biki da sauransu. Misali kawai ka zo kawai randomly, kawai ka zo ka yi abin da bai dace ba wanda zai tada hankalin al'umma, gwamnati ba za ta taɓa ba da goyon baya ba. Babu abin da ya zaman lahiya a rayuwa. Don haka ba wai mun ce mun hana wasa ba ko mun hana gangi ko mun, a'a, gwamnati ma tana iya hana, ba ruwan Mala Ali ko ƙungiya a ce wani ni yanzu sai in yi bugun gaba kawai in zo in ce na hana kaza. A'a, ni ban hana ba, amma idan abin zai zama alkhairi, kuma dole ita hukuma sai ta yarda ka yi abu. In ba ta yarda ba, ba za ka yi ba. Saboda ai da yawa wani zai zo sabga alheri ce za ka kafa, amma wani ya zo ya kulla sharri a cikinta. Ita gwamnati in ta tashi kai za ta nemo kai da ka assasa abin.
Ku gane wani abu guda ɗaya, to don me ai da muguwar rawa Wanda kin tashi.
ƙariƙin tashi.
Don haka batun magana wai a ce to yanzu misali, to ina yan taurin suke? Ina son a gaya mana su yan taurin, su wane ne yan taurin? Misali wa'anda ko da lokaci za a ce misali in sabga ce wanda za a yi, misali wani bai ma san, bai taɓa cin magani ba, kawai haukan banza ne zai zo ya yi. Ƙarshe kai sabga arziki ce zaka tara mutane a hidima ta arziki, wani ya zo ya tada ma husuma, sai a ji ma wani ciwo ko a saru wani. Ita hukuma in ta zo, kai da ka asasa abin, kai za ta nema. Da haka shi Hassan da aka kama shi, ai wani ya je a can filin ƙwallo ya je ya kiɗa, sai aka ce gangi aka yi, shi kuma sana'a shi ce, kowa ya san shi ke yi a Katsina. Don me yasa ba za a kama shi ba?
Dole.
Da haka da bincike ya bincike, sai aka gane cewa ba shi ba. Kuma yaran da muka bincika, sai muka tabbatar da cewa ba shi ba, amma hukuma me take so? A kawo mata wanda ya yi. A nan cikin filin polo ana holo, muka yi ƙoƙari muka yi report, aka zo aka kama su wa'anda ainihin suka yi kiɗa. Ko ba gaskiya ba? Kuma kotu ta hukumar 'yan sanda ta ba da su kotu. Ka gane? To da haka wanda ba ruwan shi, ko da an kai shi kotu, alƙali zai wanke shi. Ita gaskiya ɗaya ce. To da haka batun magana wai a ce wai mu dukkan mu, duk abin da ya shahe dan uwanmu ko a ina yake ya shahe mu. Da haka batun magana wai a ce wai ni kaɗai ne, a'a, ba ni kaɗai ba ne ba. Duk wanda ke cikin wannan ƙungiya yana da hannu a cikin wannan abu na taimakon wani yayi da addu'a wani. Mu kawai mutunci yasa da adalci aka yi mu, kuma mun gode. Kuma muna tare da hukuma, mun ba ta goyon baya 100% tun daga bakin 'yan sanda, DSS, sojoji, kai haɗin lady group, in dai yana cikin hukuma, to mu muna mai biyayya, ba mu da wata matsala da su, alhamdulillah, sirran wa jahara.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan magabata.
To amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma ciyaman kuma jagoran tahiyar mu na sulhu na zaman lafiya jihar Katsina, wanda ke yaƙi da ta'addanci, yake yaƙi da ƙauranci da sare-sare da ƙwace-ƙwacen nan da ake yi na a buga mutane wuƙaƙe a ansan masu dukiya. Muna maka fatan alkhairi, Malam Ali. Wannan ƙungiya ta mai albarka, akwai wani group da muka buɗe a cikinta, wanda wannan PPRO namu shi ya ƙoƙarin buɗe wannan group ɗin na sada zumunci, wanda cikin ikon Allah zumuncin nan kuma a kullum ana tattaunawa, kullum ya ƙara haɗa zumunci sosai tsakanin ƙafa kura da ƙafa yada kwari, wanda mu yanzu ma har ta kai babu kura babu yada kura a jihar Katsina, babu su, sai dai wanda ya aje wani abu a cikin ranshi, amma mu a ra'ayinmu ba kura babu yada kwari, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tahiya ɗaya muke. Cikin ikon Allah a cikin wannan group ɗin muna tattaunawa, muka ce in Allah ya yarda za mu zo mu yi maka godiya, wanda Jamilu Baushe ya magana a cikin group na cewa yana da kyau a ce an kira da kwai mutane da dama, akwai Sarki Fi Koya ɗan Sha'i, Baba Ali da sauran mutane da dama sun maida magana akan wannan tattaunawar da aka yi. Na ce su yi haƙuri, na yi magana wajen ƙarfe 1, na ba da haƙuri, ce a yi haƙuri, in Allah ya yarda na ɗauki alƙawarin jiya Lahadi zan samu tattaunawa da malam. Mai girma ciyaman namu shine kwamandan sulhu ga yanan zaune na jihar Katsina, wanda kuma shine ya jajirce wurin duk wani fafutukar da za a yi na ya za a yi a kawar da tashin hankali da wani ta'addanci da ake yi a jihar nan. Kuma cikin ikon Allah an samu nasarori a cikin kishi 100, to cikin ikon Allah mun daƙile kishi 80, wanda sanadiyyar wannan ƙungiyar tamu ta sulhu ta zaman lahiya har wata ƙungiya ta ɓullo, wata ƙungiya mai sunan Tubabbin Ƙauraye take so ta koyi da wannan ƙungiyar. To mu ƙungiyarmu ba tubabbin ƙauraye ba ne, mu mutane ne, dukkanmu mutane ne na kirki, babu wani ɗan daba, babu wani ɗan ta'adda, mutane ne waɗanda suke sabga farauta.
A sabgar farauta da aka yi kuma lokacin akwai bambancin ra'ayi, bambancin ƙafa. Lokacin akwai kura, akwai ya da kwari, wanda wannan abin ya dinga kawo man ɗan saɓani na rashin fahimta. Kuma cikin ikon Allah daga baya Allah ya fahimtar da kowa, an samu zaman lafiya. Tun daga 2007 har ya zuwa yanzu malam shine aka ba wannan jagoranci na tahiyar sulhu ta jihar Katsina. Kuma ƙungiyarmu cikin ikon Allah ta fara aiki da tsotsayi da Allah ya sa ya faru ga wani ɗan uwanmu, amininmu, ƙaninmu Hassan. Allah ya jarabce shi da wata jarabta, kuma ma Allah ya tsaye akan wannan abun nan ɗin, ƙungiya ta tsaye, malam ya tsaye shige da hici. Allah kaɗai san abin da malam ya, sai Allah ya shiga ya faɗi ya tashi ya yi wani wajen malam ya nemi mutuncin shi, wani wajen malam ya ƙasƙantar da kanshi. Wanda har ne magana a group na ce ya kamata a dinga yi malam uzuri. Malam na da hidindimu da dama, hidindimu sun mai yawa. A rana malam na iya, a ƙofar gidan shi kawai malam na iya amsa ƙorafi na mutanen unguwa sama da 100. Banda akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda malam yana cikinsu, a kirawo shi nan, a kirawo shi nan, kuma duk tattaunawa ake da shi akan wasu ƙungiyoyin. Har wata ƙungiya da na ji ta ɓullo ta tubabbun ƙauraye, wadda ni ban san da wannan ƙungiya ba, har ne magana akan ta jiya. Na samu zauna da malam, malam ya ce ya san da wannan ƙungiya, ya ce wasu 'yan tsiraru ne suka ɗan ƙirƙiri wannan ƙungiya, kuma da suka yi sun zo sun gaya mashi nan, suka cinto mutum ɗaya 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 kowace unguwa suka cinto, shine suka yi tsalle suka fara zuwa. Ya ce har mutum sun gayyace shi, kuma a ranar suka gayyace shi mutum ɗan Hassan ya je wurin, Nura mai bushi shi ma ya je wurin nan. To mai girma malam, muna maka godiya bisa ga wannan abun alkhairi da kai. Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, Allah kuma ya ƙara dawwamar mana da zaman lafiya da ƙasar mu baki ɗaya da jihar mu baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ofisa, kayan kai nisa, mi ka fahimta da ita wannan ƙungiya da aka ce ta ɓulla kuma sunan ta wai ƙungiyar tubabbin ƙauraye? Kuma kafin ka faɗi abin da ka fahimta, ita ƙungiyar nan taku menene kiranta? Duk da dai ka haɗi kiran da ƙungiyar ku take, amma zan so ka maimaita saboda masu kallo su ɗauki abin da muhimmanci.
To, kira na da wannan ƙungiya ta tubabbin ƙauraye. Idan aka ce tubabban ƙaura, gaskiya tubabban ɗan ta'adda kenan. Ana nufin tubabban ɗan ta'adda.
To ku naku ya abin yake?
Mu Mu ba tubabbin ƙauraye ba ne.
Ba tubabbin ƙaurayen ba ne ba?
Mu mafarauta ne. Dukkan mafarauta ne, kuma dukkan mu wanda kowa ya taso gidan tarbiyya, kuma kowa ya taso cikin ɗa'a, kuma masu son zaman lafiya. Ko lokacin da ake yin ta ba daɗin, wani rashin lissahi ne da kuma lokacin rashin fahimta juna wanda muka taso muka iske a can baya. Tunda abu ne wanda zan ce ma ya taso mun iske shi ga uwaye da kakanni can baya, wanda shi abin asali ya samo. Kuma cikin ikon Allah mu da muka taso muka amshi sulhun nan tun 2007, kuma yanzu muke bi muna faɗakar da mutane da cewa su zo su karɓi wannan sulhun. Kuma cikin ikon Allah mai girma ciyaman ya jajirce, a dukkan unguwanni nan garin an karɓi wannan sulhun. Babu wata unguwa yanzu wadda za ka ji an ce ba sulhu. Har ma abin ya tsallake, ba ma nan jiha ba, sauran jihohi ma za ka ji suna ta karɓar sulhu. Akwai alhamdulillah.
Ofisa, an ce babba juji ne wai da abin da aka ɗebo shi ake jefa mashi. Wani kira gare ka ga sauran 'yan wannan ƙungiya taku, duba da cewa kusan lokacin da aka kama wannan bawan Allah, malam shi ya ta faɗi tashi a cikin wannan tafiya, kuma kowa da ke cikin wannan tafiya taku akwai rawar ganin da zai iya takawa, kila ko na addu'a ko na shawara ko na kuɗi.
Gaskiya ne.
Yaya bana kira gare ka ga sauran 'yan ƙungiya, duba da cewa bai kamata a ce an saka ma malam komi ba saboda shi yana da kuɗi, kamata a ce kila an haɗa ƙarfi da ƙarfi, wani kila ya zo ya ba da shawara, wani ya zo jajanta, wani ya zo ya addu'a. Wani kira gare ka ga sauran waɗanda suke mabiya a cikin wannan tafiya ta sulhun mafarauta na garin Katsina?
To alhamdulillah. To kira na a nan akan sauran ƙungiyar, sauran duk wani mafarauci wanda ke jihar Katsina, wanda kuma ke cikin wannan ƙungiyar da wanda ma bai ciki, da wanda ke niyyar shigowa. Wato Hausawa na cewa hannu ɗaya bai ɗaukar jikka. Duk yanda aka ce babba jirgi ne malam, iya ƙoƙari da yake, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode mai.
To ya kamata a ce kowa yana da rawar da zai taka a cikin wannan abu. Wani zai taimake mu da addu'a, wani zai taimake mu da contribution shi ma ko da na baki ne. Wani zai fito ya baye contribution da ƙarfin shi da Allah ya bashi shi ya to ko da bai ba da naira ba, a ya zo ya raka malam a shiga a hita, a shiga a hita, duk hidimar ta zo a cikin wannan ƙungiya. Wannan ku ba ƙaramin ci gaba ba ne, domin kamar yadda na ce, malam yana ƙoƙari, mun gode ma Allah, mun gode mashi. Ni na san malam sama da shekara 35, 40 nake tare da malam. Kuma malam ko da can mutum ne jajirtacce, har Allah ya kama lokaci. Ƙungiyoyi waɗanda malam ke jagoranta suna da yawa, amma babu ƙungiyar da malam ya ba muhimmanci irin wannan ƙungiyar ta sulhun mafarauta.
To kana ganin kamar yadda malam ya ba wannan ƙungiyar muhimmanci, su ma sauran mabiya sun ba ƙungiyar muhimmanci, ko shi ne kaɗai yake kiɗin shi yake rawar shi kamar yadda 'yan magana suke cewa?
To gaskiya gaskiya ba su ba da ba, ko ni nan ban ba da ba.
Ko ina dalilin hakan?
To dalili guda ɗaya ne, ya kamata a ce kamar yadda muke magana akan media akan cewa hannu ɗaya bai ɗaukar jikka. Ya kamata ƙungiyar nan baki ɗayan mu, in dai har da gaske muke yi, to mu hito mu mai da hankali kan abin da ke gaban mu. Kar mu saka ma mutum ɗaya aiki, mu hito mu mai da hankali akan abin da ke gaban mu.
Ofisa, abu na ƙarshe, akwai wani abu da muke yawan alfahari da shi a ita wannan social media. Lokacin da ƙaramar sa'a babbar sallah ta taho, sai aka ce ƙauraye ba za su hau sallah ba. Ba mu sanya malam yayi ba, kawai kwatsam sai muka ga su kansu ƙaurayen ba su san cewa za su hau sallah ba, kowa har ya kwanta ɗamarar shi ta hawan sallah. Kwatsam rana tsaka sai muka ga malam bayan ƙauraye da gora yana ta monitoring ɗinsu. Kuma mun san cewa an ce banza ba ta kai zomo kasuwa. Ba mu san irin haɗi tashin da ya ba ya samu wannan abin ya tabbata. To kuma sai mutane suke ta ƙorafe-ƙorafe, waɗanda su suna kallon wannan shirye-shiryen da muke kawowa na sulhu ba cikin Katsina suke ba, suna wajen Katsina, amma asali 'yan Katsina ne, wani dalili ya kai su suke zaune neman kuɗi ko sana'a ko wani abu. Akwai ɗaya daga ciki, wani matashi ɗan Zangon Daura, sunan shi Gambo Mai Taki. Za ku ga na sanyo shi a cikin group ɗin Sulhu Alkhairi. Su inda suke suna faɗa. Kusan ko kwanan nan na ji ya nemi wannan alfarmai a cikin group. Idan har sulhun Katsina ta zauna dindindin, suna fatan malam ya jagoranci tafiya su ma a je dan a zaunar da su lafiya. Kana ganin wace hanya za a bi idan sulhun mu ta tabbata nan ta Katsina, a je su ma a yi masu wannan aiki na alheri?
To alhamdulillah, kamar yadda ka ji na faɗi ma cewa malam shine kwamandan sulhu a tun 2007, lokacin da Allah ya sa shugabanninmu na sulhu na ƙasa da reshen jihar Kano, Alhaji Alaska, su Bature Man Sani, Allah ji kanshi, su Sani Gwani, su Ira Baban Kwari, suka ɗauko sulhu daga jihar Kano suka kawo mana nan Katsina. Tun Ado Bayero na rayu suka kawo mana shi nan jihar Katsina. Allah ji kan Bahago Garba Tozali. A ƙofar gidan su Bahago Garba Tozali aka yi wannan zama. An yi zaman sulhu, an tattauna. Daga nan muka tashi muka ɗunguma zuwa wurin mai martaba sarki, lokacin yana magajin gari. Mai martaba sarki shi ya miƙa ma malam ragaman nan, shine ciyaman na sulhu na jihar Katsina.
Sarki ka.
Dan ban mantawa, mai gidanmu, Allah saka mai da alkhairi, Sarki Umar na Ƙala, a kullum yana gaya mana cewa mafarauci, in ka ga mafarauci zaka ce mahaukaci ne. Shi yasa zaka ce mafarauci mahaukaci, amma shi ke abin da mahaukaci baya yi. Sai in ka gan shi da angara da shaya da menene, amma lokacin da za a daji za ka shiga mahaukata za ka ga kamar da ka gani nan, in shigan shirin daji ne, wallahi shiga mahaukata za ka gani. In baka tunani ba, ka tunani ma mahaukaci ne, ƙarshen ka gani daga nesa sai ka ruga. To duk unguwar da ka sani a cikin garin nan, kuma wannan kwamiti din na sulhu, wallahi tsaye muke da mu ba jami'an tsaro kowane iri goyon baya. Kuma ƙungiyoyin mu duk da ke cikin unguwannin nan na nan garin, wallahi sai sun daƙile duk wani ta'addanci da izinin Allah.
To ofisa, muna godiya insha Allahu. Masu kallo, sunana Jamilu Baushe, dan autan mahalba na garin Katsina. Kuma kamar yadda muka alƙawaranta muku cewa insha Allahu za mu ci gaba da kawo wannan abubuwa da suka shafi ainihin sulhu na garin Katsina, kamar da kuke ta bugo waya kuke magana cewa wannan abu ya tsaya, to ba tsayawa yayi ba, wani ɗan dalili ne yasa aka ɓoye abin, amma insha Allahu muna tare da ku, kuma duk abin da za a tattauna insha Allahu za ku dinga gani.
Kuma saƙon godiyarku ya zo ga kunnen malam, wanda shi ma zai muku godiya, kamar irin yadda wasu sun bubbugo man waya sun ce sun yaba da irin ƙoƙarin da malam ya yi, ganin ya jajirce kan cewa ɗan Hassan ya hito. Dama shi malam uba ne na kowa da kowa a cikin wannan tafiya. Insha Allah, kamar yadda kuka miƙo saƙon godiyarku, to na zo na miƙo saƙon godiyarku, kuma insha Allah shi ma malam zai muku fatan alkhairi. Sannan kuma ina ƙara alƙawaranta muku cewa ku biyo mu sannan a hankali, in Allah ya yarda za ku ci gaba da ganin abin da za mu ci gaba da tattaunawa game da abin da ya shafi sulhu na garin Katsina.
Min.
Kai ga ɗaya daga cikin 'yan ƙungiya wanda shi ma kamar da aka sani dai, Sarki Fi Square. Malam, mun san kuna ɗaya daga cikin wanda suka yi wannan ƙoƙari wurin ganin wannan bawan Allah ya kuɓuta. Wace irin hanya kuka bi, malam? Ku yasin ƙawa dubu nawa kuka yi? Dan ya ce wai ya dinga jin yasin ga jikin shi, har wani yake ce mashi wai Hassan, waɗanda ke tare da kai ne suke ta yi maka yasin. To malam, ku ne ke aika wannan saƙonnin ko ya abin yake dai?
To alhamdulillah, duka dai yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da kama Hassan ba ni kaɗai ba, kusan duk wanda ke cikin ƙungiyar nan ya shiga cikin tashin hankali fiye da yadda ake tunani. Kuma falillahil hamdu, akwai mutane da dama wanda personally sun dinga yi mashi addu'a. Kuma mu ma mun yi bakin ƙoƙarinmu, kuma shi ma malam ya yi, kuma ga su ɗan sha'i su ma yankin su gaskiya alhamdulillahi, tunda da shi muka yi ta faɗi tashi dai da waya da sauransu. To gaskiya mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ma Allah, kuma muna fatan hakan ya zama alkhairi a gare mu gabaki ɗaya. Kuma muna ƙara miƙa godiya ga ainihin kwamandan sulhu, wato jagora na wannan group, na wannan kwamiti na sulhu alkhairi ne, Malam Ali Ƙaura, saboda dukkan abin da muka yi a ciki shine ƙwarin gwiwanmu, saboda shine ƙashin bayanmu a cikin wannan tafiya. To duk abin da za mu yi muna yi ne da kusan izzar shi, saboda samun ƙwarin gwiwar da muke samu daga shi ne gaskiya. To kowa ya yi bakin ƙoƙarin abin da yake iya yi. Mun yi bakin ƙoƙarinmu, wasu sun bi zuwa CPS, mu kuma mu dai iya inda Allah ya yassare mun bi dai har dai zuwa dai hedikwata CID.
A ƙarshe malam, ya ka anshi sulhun faɗan farauta a garin Katsina?
To alhamdulillahi, ni na anshe shi kamar yadda na anshi addinin musulunci.
Kamar yadda ka anshi kalmar shahada kenan.
Haka na ɗauki zaman lafiya.
Ko me dalilin ka?
Saboda bai da alkhairi yin faɗa, kuma ba abin alkhairi ba ne ba a kalle ka aka ce maka yau faɗa kake yi. Ai shi addinin musulunci bai zo da ta'addanci ba, babu ta'addanci cikin addinin musulunci, ko addinin kiristanci ma ai ba ta'addanci. Yawwa, to bare kai da kake musulmi, ina musulunci ya zo da ta'addanci? Yawwa, to shine.
To shikenan malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi, kuma muna godiya da irin ƙoƙarin da aka yi wurin yin addu'o'i don ganin an hiddo wannan bawan Allah ɗan uwanmu da abu ya samu.
To alhamdulillah.
Kusa abin magana. To ba.
A bismillah dai.
To ɗan sha'i mai jeji, wasu sun ce sun ganka a CPS, kuma sun san ɗan sha'i ya ba faɗa, har suke tunanin ko kama ka akai. To ya abin yake ne? Ku da kuka je CPS ɗin, an ba ku Hassan ɗin ko ba ku shi ba?
To bismillah, alhamdulillah, rahman rahim, bismillahir rahmanir rahim. Bauchi mun je CPS, ni ban je CPS, amma kuma sun je CPS. Sun je kan maganar Hassan. Malam ya wayar DPO, DPO ce bari sai da daddare. Wurin in ya dawo. Da malam ya je wurin shi, sai DPO ya nuna cewa gaskiya daga sama ne, ya haƙuri. Gabas sai kira ni, kaji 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 kaji. Na ce to. Muka dawo wurin malam. Malam ya ce gaskiya mu yi haƙuri. Tunda an ce daga sama ne, a bari a kai shi can kwata, sai a bi shi can, ko ma dai me kenan, a bi shi can sai a anshe shi. Washe gari aka kai shi can headquarter. Da malam da Bakashi suka je Headquarter. Aka ce malam ya haƙuri sai gobe su dawo. Za su ɗan yi wani bincike, in Allah ya za a ba shi. Sau kuma the following day, bayan washe gari, aka ƙara ce malam ya ƙara haƙuri sai gobe. Ya ƙara haƙuri washe gari nan wurin ƙarfe 4 ya ce to, ya kira ni ya ce in zo in ɗauke shi mu je. Na ɗauke shi muka je, da zuwan mu ma da an su Hassan duka ba a wuce minti 10 zuwa 20 ba. Ina nan zaune sai ga Hassan ya hito. Kaji.
To ɗan sha'i, akwai wani wanda yake cewa wai ya san kana akwai wani wasa da aka kawo, wai ya ga ka tilla wani abu sama, abin bai san wanda ya ɗauke shi ba. To wai ko dai cikin mutanen nan ne naka suka sa kuka anshi Hassan cikin sauƙi haka ɗan lokaci ba tare da an san kes in ya je headquarter abu ne mai ba da wahala, amma sai aka ga cikin sauƙi duka bai hiya Hassan ko sati 2 bai yi ba kawai kun an so shi, abin yake ne?
Ni ban da wani abu ko ban da wasu mutane.
A'a ɗan sha'i, ni fa ba ni na hiɗa maganan nan ba, mutane suke hiɗin maganan nan waɗanda ke bibiyan mu.
To waje suka yi, ni ban da wasu mutane. shi Hassan Allah ya anshe shi.
To yanzu ɗan sha'i Yanzu ɗan sha'i, abu na ƙarshe, ya ka anshi wannan tahiya ta mu ta sulhu alkhairi kai a zuciyarka?
Amu zaman lahiya alheri, zaman lahiya alheri ne. Allah ya ƙara mana daraja, zaman lahiya alheri ne. Saboda mu zaman lahiya tsakani ga Allah muna cikin mutanen da sukan yi zaman lahiya 100%, 100%.
Wani kira gare ka ga waɗanda ba su ansa ba?
Su ma muna fata cewa saboda shi ta wannan sabga abu biyu ne cikinta. Ko ka shi zaman lahiya, ko kuma ga ka can za ka ga wasu suna wasu wanda ba su yadda ba, masu wani abu a zukatansu wanda ba alkhairi, za ka gansu ga su can wasu sun haukace. Za ka ga wani kuma lahiyar shi lau, ga yana lahiyar shi lau, amma za ka ga bai iya amfana komai saboda babu alkhairi a zuciyar shi.
amma bai iya
Su muna fata wanda kuma yara yara masu ganin cewa wannan kuɗi tana da riba su kalli na gaba. Duk wanda bai bari ba, duk wanda bai bi wannan hulɗar ba saboda yana ganin cewa da wani abu zuciyar shi, ya kalli ya ƙare. Duk wanda bai yi sulhu ba, duk wanda muka zana cewa kaza da kaza shi waye waye, ba abin da ya sani, ba inda ya je, kuma daga nan cikin gida ya cikin gida, kuma cikin gidan ma cikin unguwarsu.
Wato bai yi guje-guje tsakanin shi da 'yan sanda ba, bai yi guje-guje da masu neman shi sare shi ba kenan.
Cikin unguwarsu, cikin unguwarsa ma, cikin gidansu. Saboda duk wanda ya san cewa Ya san wahala, ya san cewa wannan abun sai idan alkhairi ne zai in ya tsaya lissafa ya gani zai ga cewa a wannan wadace wadacen ya taɓa ganin gwamna?
Ya san wahala. Na.
Wannan a ce gwamna ɗan daba ne?
Na.
Ya taɓa ganin ciyaman ɗan daba?
Na.
To sai dai mutum ya ƙare akan kana ji kana gani abokanka, ƴan uwanka, kana ji kana gani, saboda dukkan kana kan layin nan baka sauka kan wannan layin ba. Za ka ga wannan da mota, wannan da mashin, wannan da miye, wannan da gida, wannan da waye, ko keke za ka iya siye.
Amma haka nan ka ta laɓe-laɓe.
Kuma kana nan kana ɓoyo tsakaninka da ma'aikata, yau baka nan, gobe baka nan, jibi baka can wurin. Ko muna miƙa godiya ga malam. Muna mashi godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙan uwayen shi, Allah ya ƙara mashi haƙuri da juriya da jajircewa da kuma haƙuri da mu duka mutanen ƙungiyar nan gabaki ɗaya. Dole shi babban jirgi ne, sai ya yi haƙuri. Allah ya ƙara mashi haƙuri, Allah ya ƙara mashi haƙuri. Kuma mu ma Allah ya ba mu ikon zan yi mashi biyayya, kuma Allah mu ma ya ba mu ikon zan yi biyayya ga manyan mu duka gabaki ɗaya wanda ke cikin wannan ƙungiya, da wanda muke daidai da su, da wanda ke cikin ƙasa da mu. Allah ka ba mu ikon zan yi masu biyayya 100%.
To, masu kallo, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan maharba na garin Katsina. Ƙarshen wannan tattaunawa kenan, insha Allahu inda wani abu daga baya za ku ji. Mune ma kowa fatan alkhairi, masu miƙo yabo da jinjina ga malam kuma insha Allahu muna godiya, kamar yadda shi ma malam ya yi godiya kuma saƙon kuɗi ya zo kunnuwan shi, muna godiya. Kuma muna fatan wannan abu da ya faru da Hassan, Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma mune ma wannan tafiya addu'a, Ubangiji Allah ya ciyar da ita gaba.
Amin.
Allah Ubangiji ka tsarkake mu zakatan mu, ka ba mu ikon yi dan kai.
Amin.
Albarkan manzon Allah.
Sallallahu
Mune ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, insha Allah sai mun haɗu a karo na biyu.